Ina mafita take? Yaya za mu yi mu tsiratar da kanmu? Abu na farko, ƙarfafa tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zukatanmu. Ka ji cewa duk abin da kake Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin ka, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisi da na san duk kun san shi. Martabatul ihsan, kasancewa duk abin da kake yi Allah yana ganin ka. In kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Ki gane wannan a cikin rayuwa. Alam ya'lam bi anna Allah yara wa huwa ma'akum aina ma kuntum ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Duka waɗannan ayoyi ne. Inna Allah kana alaikum raqiba, inna Allah sami'un basir, inna Allah, duk ga sunan Alqur'ani birjik ayoyin da suke nuna mana Allah yana jin mu, yana ganin mu, ba mu faku daga abin da yake na iliminsa da saninsa ba, kuma wallahi zai mana hisabi. In kika gane wannan, zaki samu mai muraqaba. Kullum ki dinga jin ana ganina, ana jina, ana rubutawa. Istihdaru kitabatul mala'ika, in ji cewa mala'iku suna rubuta abin da nake. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Abu na uku, tarbiyyantar rai akan kunya. Alhaya'u la ya'ti illa bil khair. Ku mata ne, kunya Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da take zuwa da shi sai alkhairi. Halin mace ta ƙwarai shine ta kasance akan kunya, a cikin kunya a duk inda ta samu kanta.